أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Talata 20 ga watan Ramadan shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 11 ga watan 4 shekara 2023 shekara ta miladiya. To muna har yanzu muna suratul Isra, aya ta 16. Allah yake ce mana: wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha. Allah ce in muka yi nufin mu halaka wata alƙarya, sai mu umurce wato mutrafiha, masu jin daɗin ta, mun'imiha, masu jin daɗin ta, bi ma'ana ru'asa'aha bi ta'a, wato ma'anan shi mutrafiha ma'ana shugabanninta. Za Allah zai umarce su da su ta'a ala lisani rusulina, akan harshen annabawanmu. Fa fasaqu fiha, sai su kuma su fasikanci, yani fa kharaju an amrina, su fita daga al'amarin da aka umarce su da shi. Fa haqqa alaiha alqawl, saboda haka magana sai ta tabbata akan su, bil azabi, wato maganar azaba. Fa dammarna tadmira, kuma mu halaka ta halakawa, tadmiran ihlak, ahlaknaha ihlakan, ihlak ahliha. Da Allah ya ce zai halaka wannan alƙarya, yana nufin mutanen alƙarya. Wa takhribiha, kuma haka nan za a lalata garin, kama kharibat Baitul Maqdis marratayn bi ma'asi ahliha, kamar yadda Allah ya sa aka lalata Baitul Maqdis, hadda masallaci Masjidil Aqsa, so biyu ana rusa shi, musulmai ne muka gina shi yanzu na uku, so biyu ana bata shi bi ma'asi, domin saƙon da ahliha, su mutanen ma'abotan wurin suka yi, al-yahud min bani Isra'il, daga bani Isra'il. Wato in Allah ya niyya ya halaka alƙarya, sai ya sa masu jin daɗin wannan alƙarya, ya sa su, ya umarce su da su yi alheri ko su yi da'a, sai su saba ma wato umarnin Allah, sai Allah ya ce to kalimar ko maganar azabta ta da halaka ta ya zo, saboda haka sai Allah ya halaka ta halakawa gaba ɗaya. Wannan haka shine sunnan Allah, sunnan Allah game abu. To da ya ce mutrafi, ya ce ru'asawa, duk masu jin daɗin al'umma. Mun yi magana wancan sati, mun ce mutane uku ne su ne a sama al'umma. Hukam su ne sarakuna, ana nufin sarakuna nan masu iko, gwamnoni da sauransu, da kuma malamanta su ma suna ciki, da kuma masu kuɗi suna ciki, su ne masu jin daɗin alƙarya. To wayannan in suka lalace, suka zama ba sa bin umarnin Allah, to lokacin halakan wannan al'umma yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani hadith muttafaqun ala sihhatihi, ya ce yukharribu al-ka'ba, yukharribu al-ka'ba zu suqatayn min al-habasha. Akwai wani sarki mai ƙananan kafafuwa daga Habasha zai zo ya lalata Ka'aba, wa iyyazu billah. Sannan a hadith na Qatada, wancan Abu Hurairah ya toce, hadith na Qatada yake cewa walan yastahilla hadha albayt illa ahlihi, ba mai halatta wato wannan gida mai alfarma na Makka sai mutanen shi, kamar yadda Hudu suka lalata addinin su, suka gurɓace, suka zo Baitul Maqdis, maimakon a yinka addini sai zama maganar kuɗi da canjin kuɗi ake yi da abubuwa ba na bautan Allah ba, sai Allah ya kawo Bukhtanassar ya rusa shi. Haka nan suka sake lalacewa, Allah ya koro ma suka rusa shi. To bayan Roma nan su rusa shi, mu ne musulmai sai muka samu fili muka gina masallaci wanda ake bautawa Allah. To kamar yadda Yahudu suka yi, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ba mai halattar da wannan gida, wato ya mai da shi halal, kun san Baitul Haram ne, ba mai mai da shi halal sai mutanen shi. Fa iza tahalluhu wala tas'al an halakatil arab. To kuma lokacin da suka halatta gidan Allah, to kaka tambaya game da halakar da Larabawa za su yi.
Thumma ya'ti Habasha, sannan mutanen Habasha za su fa yukharribunahu khiraban. Mutanen Habasha za su zo su ɓata Ka'aba kharaban la ya'muru ba'dahu abadan. Bayan Habasha sun ɓata wannan gidan, to ba za a sake raya wannan gida ba har abada. Wa hum alladhina yastakhrijuna kanzahu, su ne za su fitar da taskar da ke cikin Ka'aba. Duk mai kula da abubuwan da Saudi Arabia take shiga ciki na yanzu, dole hankalin shi ya tashi. Ƙasar tauhidi, ƙasar da Allah ya sata wato shirya hudan lil alamin, ya zama ƙasar yanzu abin da ke fitowa daga ƙasar abun tsoro, abun tsoro. Na tatawul fil bunya na farko, an ce za a yi wani gini a ƙasan Jidda wanda yake sai ya fi duk wani gini a duniya tsawo. Mutanen Dubai sun yi wani Burj Khalifa wanda ya fi kowane a duniya. To yanzu su kuma sun ce za su yi wani gini wanda ya fi kowane tsawo. Sannan za a yi wani garin shaƙatawa, Neom, wanda yake wannan suka ce la yakhda illa liqawanin ad-duwaliyya. Wannan garin dokokin duniya ne za su yi aiki, ba shari'a Allah ba. Gari ne na Saudi Arabia, da kuɗin su za a gina, amma wai dokokin duniya. Kuma dokokin duniya kun sani, zawaj al-mithli, namiji ya aure namiji, mace ta aure mace, da duka da shan giya halal, kun sani dai ko? Kun ga kenan sun halatta abin da Allah ya ne. To daga wannan halaccin ne za a zo a rusa Ka'aba. Kuma wani sarki mai gajeren kafafuwa daga Habasha zai zo. Ni tun lokacin da nake Makka na ga yadda ake kuntata wa baƙaƙen mutanen da ke zaune Makka, alba'is al-faqir, wanda ya kamata a yinga ba su, yadda na ga ake kuntata musu, na ce wannan in wani ya kawo hari Makka zai yi amfani da su sojoji su gama da mutane. Domin an kuntata ma mutane har akwai wani wallahi na same shi wurin da ake canja ana yin visa, ya ce in shekaran da zai canja yayi ikama ya zo, ya ce wallahi shi ko sallah ba ya sanyi dan damuwar da yake ciki. Kun ga kenan mutane sun fara kai bango har to kana wurin da ake sallah, kana sallah kullum, sai kuma kunci ya zo maka daga wurin mutanen da ya kamata kuma su za su tsare addinin. Abin da ke faruwa kenan, muna cikin wannan zamani. Sannan abin da ke tsoro ba wai gini ya tatawalu na fil bunya wanda ke alamun tashin kiyama ba. Na biyu, kasan malamai, kowane lungu malamai. Kuma malaman Saudiya na gansu, na yi muƙarana da su da na ma Egypt na Saudi Arabia. Gaskiya in malami ya ce maka alif alif yake nufi, in ya ce ba'un ba'un yake nufi, ya la yudahiruna wa la yudaruna an-nas fil haqq. Gaskiya ya kashe yake faɗa. Sai ga shi yanzu gaba ɗaya bakin su an rufe shi. Ta ya aka rufe bakin su? Domin cikin su wanda suke magana an kakkama an kukkulle, kuma ba mai iya magana. Me yasa aka kulle su? Ba don wani abu ba, ba don wani abu ba, wasu abubuwa ne kawai. Duk wani wanda yake da wani ra'ayi wanda yake ba inda hukuma ta nufa ba, to ya gama yawo, ya gama yawo. To duk lokacin da hukuma ta rufe bakin malamai, to wannan al'umma an halaka ta, an kare halaka ta. Domin malamai ne kaɗai ke ganin abu wanda yake zai halaka al'umma su tsawata su yi magana. Alal akal ko ba a yi nan take ba, nan gaba za su ce eh, malam wani ya faɗa, sai a gane a dawo hanya. To amma ya zama malamai ba su iya magana, ana barna, to wannan halaka ta zo tabbas. Sannan ga kuɗin da ake kashewa, kuɗin mai, yanzu za a kashe biliyoyin kuɗi, tiriliyoyin kuɗi na dala a dinga gina wurin wasanni, za a gina stadium, za a gina opera. Ni yanzu na ga wata mata ma aka ce 'yar Saudiya ce, wai mawaƙiya, aka turo mun, mawaƙiya ce a America, 'yar Saudiya ce, wai wurin irin waƙan nan na ihu ɗin nan, wai shine za a zo za su ce za su gina opera a cikin ƙasar Saudi Arabia inda za ta ci gaba da yin wannan. Gashi nan matan sun fito, dama mutanen ƙarshe da za su bi Dajjal mata ne. To ga su nan annan Saudi Arabia ga su nan sun fito. Wannan abun bakin ciki, wannan abun bakin ciki. To wannan duk alamun ne cewa lalle Mun ɗauka hanyar da za a ba rusa Ka'aba ma kowa ya zo, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shin an rusa ta kuma za a bar ma haji gaba ɗaya, za a bar haji. Dama ƙarshe ƙarshen zamanin ne muna tsammani innahum yarawnahu ba'idan wa narahu, muna ganin abun can can nesa fa, abubuwan yadda suke gudu zuwa da gudu, fitinonin da ke zuwa da gudu, abun akwai tashin hankali. Allah ya tsare mu. To wannan Saudi Arabia kenan. To mu ma haka ni abun da na gani al'ummar mu in ba mai hankali ba fa an ce la yuldagul mu'min min juhrin marratayn, mutum bai sa hannun shi a rami a cije shi, sannan kuma ya zo ya sake sa hannun na cikin wannan rami kuma mutum bai yi. Wannan al'umma abin da ke damun mu na farko jahilci ke damun mu daga arewanta har kudunta. Al'umma mu jahilci ke damun mu. Wannan jahilcin kuma duka biyu, jahilcin addinin mu da jahilcin kuma mai al'amarin tafiyar da duniya, duka biyun ya same mu. Sannan ya biyo shi talauci, an doka mana talauci a ƙasar nan. Sannan kuma ga cuta da take damun mutane. Yanzu ka je asibiti kana neman gado, za a ce occupied, ba gado, mara lafiya ba gado asibiti. To menene halaka al'umma? Allah ya ce azaqaha libasal ju'i wal khawfi bima kanu yaksibun ko yasna'un. Libasal ju'i wal khawf, in dai tsoro ne hadith wala haraj, tsoro ko ina. In kuma yunwa ne hadith wala haraj. Ba wai kuma ba abincin ba ne, a'a, komai na ga shinkafan nan ga komai, amma ba mai saya, ba masu kuɗi domin talauci. Saboda haka mutane na cikin yunwa a cikin halin wannan menene shine yayi halak. To in muna so mu gyaru, sai mutane uku sun gyaru. Shugabanninmu, 'yan siyasanmu sai sun gyaru, masu kuɗinmu sai sun gyaru, malamai sai sun gyaru. 'Yan siyasa kuma su zama suna da hadafi. Wannan al'ummar da Allah ya bata zuriya, ya bata yawa, ya za a yi ku rarraba ta, ku kakkasa ta, ba ku haɗa kai har a ƙwace muku mulki. Wannan ba a ƙwace mulkin nan ba sai da haɗin kan 'yan ƙasar nan. Haɗin kan kuma duka biyu, da wanda suke opposition da wanda kuma suke cikin party. A cikin 'yan takararmu, wanda ya san ba zai kai ba, wanda ya san ba zai kai ba, in ya doge to ya taimaka a rushe muna mulki. Ya san ba zai kai ba, amma zai raba ƙuri'u, ya taimaka. A ciki kuma akwai wayanda su fatansu sun yadda zuciyarsu ta karye cewa yawan mu bai da wani amfani, za a yi amfani da mu ne a ci mulki. Suna son a ba 'yan kudu domin mai zuwa kuma sai su su taso suna da 'yanci, saboda za su yadda yanzu mu sake mulki ba. Suna ganin wai ba za mu iya dindindin mu wuce da mulki ba. Saboda haka ba za su ba da ƙwazo ba a fito da mutane a riƙe mulki. Sannan wasu kuɗi ake ba su. Bari mu yi magana, tuna kun ce malamai suna da hannu cikin rashin ɓata al'umma, ko ce ba? To bari in fita ni ina cikin da yau Allah na tuba, yau Allah na tuba in ina ciki. A cikin 'yan takarar nan da suka fito tsakanin Kwankwaso da Atiku da waye kuma Tinubu da Peter Obi. Shi Tinubu da ya ɗauko Muslim Muslim, Kirista suka yi tawaye, suka ce a'a, ba da mu a ƙasar nan ba. Suka ce ba da mu ba, za su yi ɗunguma su je su kaɗa ma Peter Obi domin mafi yawansu. Shi Atiku da ya karɓo tiket na PDP, sai gwamnoni biyar suka ce allam.
Allah ta malam ga mai musulunta mace.
To alhamdulillah.
Wani yare take ji?
Hausa.
Kina jin Hausa?
Ina jin Hausa.
To ki kalmar shahada. Ki ce ashhadu, ki ce ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha illallah.
An
la illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammad.
Muhammadan.
Muhammad.
Ki ce ashhadu.
Ashhadu.
An.
An.
La.
La.
Ilaha.
Ilaha.
Illa.
Illa.
Allahu.
Allah.
Wa.
Wa.
Ashhadu.
Ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammad.
Muhammad.
Rasulullah. Rasul.
Rasulullah.
Alhamdulillah. To kin zama musulma. Mai sunanki? Wane suna kike so?
Orfa.
Wane suna kike so na musulmi?
Fatima.
Fatima. To sunanki Fatima. Yanzu zaki wanka, ki wanke jikinki duka daga kai har ƙasa. Za a koya miki yadda za ki alwala kuma, sannan ki sallah azahar da la'asar, sannan kuma akwai azumi da ake yi. Ina fata dai ba kya al'ada ko? Ba kya al'ada. To, za a koya miki yadda ake azumi da sallah da sauransu, insha Allah. Kuma ga taimako na 'yan uwanki musulmi suka baki, taimaka miki na sanin addini da kuma tufa na suturta jiki. Allah shirya da mu.
Amin.
Wato ina muku magana abun nan ne domin abun ya dame ni kuma ya damu musulmi, kamar yadda muka yi ƙasan magana ƙasar Saudi Arabia. Ƙasa ce cike da malamai, ƙasa ce cike da masu ibada, ƙasa ce masu son alheri, cike take. Amma shugabanninta yanzu, shugabanninta kuma ba shugabanninta ba wani bane, mutum ne ɗaya tak, yarima mai jiran gado, wanda yake baban shi ya tsufa tsufa tukub tukub. Saboda haka shi ne ke juya ta, yaro ɗan shekara 30 da wani abu, yanzu duk ya biya har ƙasan, shi yana gani yana gyara ne, ba kuma mai iya mishi magana, babu shi, domin kwaɗayi, sai yadda ya dafi ƙasa. Domin ma ƙasan nan namu haka abin yake faruwa, amma mutane ba su. Na farko maka ce Kirista a ƙasan nan, tun da suka ga fati mai ci, gwamnati mai ci, sun saka Muslim Muslim ticket, suka ce to ba za a yi da su wannan gwamnati ba, suka yi tawaye. To shi PDP, daman asalan shi PDP nan da kuke gani shi ne fati inda 'yan arewa, jigajigan siyasan arewa suka kafa shi, su suka kafa shi. In kun tuna baya, NPC na Sardauna suke cin zaɓe, sai kuma NPN na Shagari suke cin zaɓe, domin sun yi shi national party, kowa ya shigo, amma kuma mu ne a sai PDP haka take. Sun zo za a yi zaɓe, sai wani abu ƙaddara ya ce a ɗauko Obasanjo a bashi. Shi kuma da ya hau, sai da ya tabbata duka jigajigan 'yan siyasan mu da suka hau, aka hau da shi, kafin ya ƙare sai da ya kace-kace da su. Bayan ya kace-kace da su kuma, da ya ƙare aka ɗora Umaru, da abin da suka gane Umaru yana da shi, bai da lafiya, suna tsammanin za su juya shi. Wallahi tsakanina da shi yake ce mu, kaga mutumin ce yana tsammani zai juya ni, yana tsammani zai juya ni, sai ya bashi mamaki. Na je wurin Alhaji Shehu Shagari, an mai rasuwa, mun haɗu mun yi magana, ina mishi maganan ya yafe ma Wanda suka mishi coup, ya ce shi ya mance da maganan nan ma ya yafe shi. Sai muka zo maganan shi wannan na Obasanjo, sai ya ce ai mutumin nan ga abin da ya faru. Wata rana ina gwamnati, yana kan gwamnati kai na biyun, na zo Turawa suka ce suna son su yi conference na democracy a Abuja, suka kira ni, ya ce ya tafi. Shi kenan bayan ya tafi sai ya bugo mishi waya, ya ce mishi, ya aka yi kaje conference tare da Turawa baka gaya mun ba? Sai Shagari ya ce, a to ni ma lokacin da nake president a Water Farm kana zuwa kana meeting da Turawa, ana na sani, amma kuma baka gaya mun. An san da ya bashi kenan. Abin da nake ƙoƙarin nuna muku nan shine party mai ƙarfi da zai riƙe Najeriya a tsaya da kyau, Najeriya ta tafi. Na yi farin ciki da APC ta zo don ya zama muna da biyu. Kuma a nan ma ina cewa APC, wanda kuke yara ba ku san me APC ba. APC shine maganin ciwon kai. Lokacin da PDP ɗin sun ƙwace ta, suna musguna mana da ita, Allah ya kawo APC. To ita PDP ita ke da ƙarfin riƙe ƙasar nan, domin ta haɗa ko'ina, ta haɗa ɓangare, amma kuma ta ba mu sama. Sai gashi a cikinmu ba mai iya samun tiket na PDP, domin ƙasashen da ke da kuɗi na kuɗin mai duk 'yan PDP ne. In akwai wani musiba da wannan gwamnati ta Buhari ta samu, shine wayannan ƙasashen da ke da mai sai suka zama saniyar ware a gwamnati, sai suka dinga datse mai, suka hana shi mai. Ya faɗa haka, Osinbajo ma ya faɗa haka, an daddatse mai, sai hukuma ta samu kanta ba mai. To an zo yanzu mulki na so ya dawo hannunmu a ƙarƙashin PDP nan, tun Umaru bai dawo ba, sai wa'yansu gwamnoni biyar suka lashi takobi cewa la abadan, domin dalili kaza. Na farko, sun ce ba su yadda ɗan arewa ya sake yi bayan shugaban ƙasa ba, shi ma ɗan arewa, ko da yake ba fati ɗaya suke ba. To ai a cikinsu akwai 'yan arewa, shine na Benue, shi ma yana cikinsu. Shi kuma yana yi ne don musulunci, cewa bai yadda wani Bafulatani ya zo bayan wani Bafulatani ya mulki ba. Su biyar ɗin nan, duk da haka mutane sun fito sun yi zaɓe fi sabilillahi. To yanzu wayancan gwamnoni biyar na PDP da suke cewa ba su yadda wani Bafulatani ya sake zuwa ba, shi ya dame su. To an samu ɗan kudu Bayarabe ya zo, amma sai kuma ya zo musu musulmi. Saboda haka suna cewa garan muna ɗan kudu musulmi da mu samu wani ɗan arewa Fulatani mulki, gara muna. Sun ce su sun ya abun ya musu daɗi. Nan ina tambaya, mutanen nan biyar maƙiyanmu ne, ba sa son mu da alheri, amma sun gwammace in akwai musulmi biyu, ɗaya ɗan kudu, sun fi son shi akan musulmi ɗan arewa. Akwai abin tambaya nan. Cewa da mulki ba arewa domin me? Inda ake tsammani za a gina arewa, za a fitar da arewa daga talauci, za a haɗa kan arewa, inda ake tsammani sai in shugaba ɗan arewa ne na ake tsammani. Kada wani ya bani misali da mulkin Buhari. Mulkin Buhari jarabawa ce Allah yi wannan ƙasa, jarabawa ce Allah yi wa arewa, jarabawa ce Allah ya yi wa musulmi. Mulkin Buhari kada ku taɓa kawo shi misali, ai Buhari ya yi, a'a, Buhari Allah ya aiko shi ne don ya koya muku jiki magayi. Shi ne kawai.
Ka a yi misali da shi. Me yasa ba za ku yi misali da 'Yar'Adua ba? 'Yar'Adua na gaban mu malamai, lokacin Malam Abubakar da su malam su zama nan, ya rantse mana, ya ce wallahi in Allah ya bashi wannan mulki, Arewa insha Allahu ba za ta sake kukan talauci ba. Kuma yana ya ware kuɗi a yi hanyar janda jirgi zai zo mana har Lokoja. Da gaske yake yi. Saboda haka hanyar ruwa, muna buƙatan shugaban da ya san ciwon kanmu. In naka bai maka ba, wani ne zai maka? To ai shine mu muke hange, ba wai dan ni ba ko dan wani. Abin da muke hange kenan, muka ce Allah ya ba bawan Allah nan. Na ɗaya, ni ba zan iya samu ticket na PDP ba, na san ba zan iya ba, kuma duk wanda ke hamayya ba za su iya samun wannan ticket ɗin ba. To in har Allah ya bashi, ya za mu bari ya faɗi? To yanzu mutane abu uku ne suke hasara wannan ƙasar nan in mulkin ne ya wuce haka. Na farko, Arewa mun yi hasara, domin an gane mu shi kenan, an gane hakan mu ba haɗe yake ba. Za a iya amfani da kuɗi a kasa 'yan Arewa, an gane haka. Saboda haka shi yasa shi Wike da yake cewa yana yaƙin Atiku, yake cewa kaga muna cewa Atiku wai he will get all the votes of, zai samu ƙuri'un Arewa duka, gashi ma ya kasa samu, har wani ba ɗan Arewa ma ya cinye shi. Ma'ana yana da kuɗi irin kuɗin da wancan yake da shi. Shi ma nan gaba in ya fito da kuɗin shi, an Arewa ba abun tsoro ba ne. Watsa musu kuɗi kamar an watsa makaji hatsi, watsa mai Arewa kuɗi. Saboda haka muna daga yanzu har zuwa 2017 da 27, zaɓe mai zuwa, muna da shi ko kowaye muna da shi. Na ɗaya, malamai, ku bar fasadi a cikin ƙasa. Shine fasadin ku raba kan al'umma, mu haɗa kanmu. Wannan mulkin nan tun daga sama Allah ya ce, tun da an ci a ba wanda suka fi yawa, kamar Allah ya ishara ya ce to gashi na baku mulki. Mu haɗa kanmu, mu koya wa mutane kada su yarda a ba su kuɗi su zaɓi wanda ba su ba. La tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum ayati in kuntum ta'qilun. Min dunikum, ba Allah ya ce min gairil muslimin ba, min dunikum ya sahaba. To dole Arewa mu ɗinke ta. Malamai ne, kun ga fasadin ku nake gaya muku, kuma fasadin ku ne ya kawo halakar al'umma. Kar ku raba wannan al'umma. Kuma 'yan takara in sun fito, mu samu wato zuciyar da za mu haɗu da ɗan takara mu ce kai ba ci za ka bai hankuri, ba ci za ka bai hankuri. Amma kowa sai dinga nokiya mai ta munafunci. To ba za ka ce me za ka yi, me kake so? Ba ka duba al'ummar nan, talauci ya yi mata kanta, jahilci ya mata kanta, ko ina mu ne almajirai. Ɗazu nan wani ya turo min mutane sun yi layi, ya ce duk inda kaga ana raba abinci a Abuja, in ana raba abinci a Abuja na sahur ko na abin nan buɗe baki, ya ce duka mutanenmu ne yan Arewa ne. Ba za ka ga wasu ƙabilu ba, domin mai talauci mu ne makanta. Don me? Malamai sun raba kanmu, shine fasadin da suka yi. So in malamai suna cikin mutarfiya sun raba kan al'umma, shi ya zo gashi Allah ya halaka al'umma. Duk yawan mu ya zama aikin banza, ba mu ya tsayar da mulki a ƙasar nan. Domin za su kuma 'yan siyasa dan neman mulki, maimakon dan uwanka ya samu ka taimaka a haɗu a yi, sai ka ce a'a, gare ya faɗi domin zuwa mai karo mai zuwa ni kuma in samu. To ya Allah, duk wanda aka yi zaɓen shi da wannan, ya Allah, kakka ba shi mulkin ƙasar nan har abada. Duk wanda ya taimaka aka rasa mulki, ya Allah, kakka ba shi mulkin zaɓen kuɗi, domin bamu da kuɗin ba. Ba mu da kuɗi, ba mu ɗan kuɗi wanda zai iya wannan zaɓe, zaɓen kuɗi. Ta ya za a yi maganin shi? Na ɗaya, voter education. Dole mu sauka ƙasa mu koya mutane kada ku yadda a baku kuɗi ku ci. Kuɗin nan haramun ne, kuɗin nan kamar naman alade ne. To amma kuma wani lokaci abin da suke kare gwiwa ka zai ce fa man dora gaira bagin wala adin wala ismailai. Wai ta mata in ka bata kuɗi.
Sai ta ce, a'a, to shi wane da ya tunani ya ɗan bani ma 500 ɗin, ai ya fi min wancan da bai bani ba. Kun fahimci kuma abin da suke? Ta yi wancan da bai baki ba zai yi bai da shi ya baki. Sai mun yi wannan voter education, kada ku yadda yi amfani da kuɗi. Na ɗaya kenan. Na biyu, INEC. 'Yan siyasa kan suna can wurin campaign, suna nan sun mance da ummul khaba'ith. Ummul khaba'ith a zaɓen Najeriya shine masu tafiyar da zaɓen. Masu tafiyar da zaɓe. Mun sha nuna musu 'yan takara, an nuna musu miraran takararan, amma su har yanzu hankalinsu bai zo ba, sun cewa ta nan ne ake kare zaɓe ba. INEC a yi mata kishiya, abu ne mai sauƙi. Tunda aka ce a dokar zaɓe an ce duk inda aka yi zaɓe, wannan natija da aka yi aka karanta aka ce wani ya ci, wani ya faɗi, a ɗauko ta a liƙa, ai an gama. Sai ku samu ƙungiya mai ƙarfin tsiya wadda yake ba ruwanta da wani ɓangare, wanda za ta ɗauki wannan hoton ta ma fara faɗan result kafin INEC, amma result ɗinta ba shi za a yi itimadi ba. Ba ku ganin CNN ana zaɓe, kafin ma hukumar zaɓe ta ce wane ya ci, kawai suke forecast wane ya ci president kafin ma a haɗa result. Sai an yi ma INEC kishiya. Shi yasa kuma muka wani conference a nan, muka kira shugabannin INEC ɗin, muka nuna musu abin da ake nufi, abin da ake niyya yi. Mu abin da ya kawo mana matsala shine rashin cikakken kuɗin da za mu iya bi kowane akwatin zaɓe a bi a ɗauko hoton shi, domin akwai wajen 170,000 da wani abu. To yanzu don Allah, mutum 170,000 wani abu, wani abu ne a arewa? Ko da ma kawai tun yanzu a fara training mutane 170,000 ga aikin da za ku yi, a ba su smartphone, shikenan fa. Sai kuma a kai su wurin da za a yi zaɓe, ko wani akwati, shikenan a kare. Ba yadda za a yi INEC ta iya cuta. Dama suna cuta ne inda ba a zaɓe, inda kuma ba mai kula, nan ne za a je a yi tazwir a ciki. In gaya muku, mutane biyu ma'aikatan INEC sun zo sun same ni, sun ce za a yi magudi. Na ce ina, ba za a iya ba, ai akwai BVAS. Suka ce wa, ai yanzu ne ma za a ji daɗin yin magudi. Na ce ya ta yaya? Suka ce, suka fara mun bayani, sai na ce ku rubuto shi a takarda, ku rubuto shi. To ina ji wannan magana ne bata musu daɗi ba, domin abin sirri ne. Na ce amma ka ku rubuta sunanku. Shikenan suka tafi suka banni. Hankali na bai dawo ba sai da wani ya bugo moya daga Abuja cewa kai, gashi can an fara canja alƙaluman zaɓe, an fara canjawa. Sai na ce ina wayannan mutanen da muka neme su? Ɗaya na Akwa Ibom, ɗaya na Yobe. Suka ce to ai abin da muka gaya muku kenan. To ni abin da nake maganan nan shine, ya za a yi mu yi mulkin ƙasan mutanen gari ba su yadda cewa an ci zaɓe ba, koko wani ya ce yana da shi? Ta yaya za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, Najeriya ta ci gaba? Ta yaya? Sannan ga shi gaban abun. Sannan wannan hukuma ta yi ta yin kurakure, ana ƙoƙarin faɗakar da ita ta gyara kurakurenta daki-daki, ɗaya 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 ɗaya. Kullum ta tsammani adawa da ita za a yi. Adawan da me za a yi? Ba wani adawa da za a yi da ita, sai dai son lafiya da zaman lafiyar mutane. Ba yadda za a yi ki bar mutane cikin wannan rudani, wannan ya ce na ci, wannan ya ce na ci. A'a, sai a ce an yi amfani da ƙarfin soja, an yi amfani da ƙarfin gwamnati, an ba wani. Wannan ba gwamnati ba ne. Ku bari a ce eh, wannan mutane suka fi zaɓa, a kawo dalili kowa ya yadda. To wanda aka kawo dalili ya ƙi yadda, to wannan Allah ya ba mu sultan, Allah ya ba mu ƙarfi a kan shi, ko da yaƙin shi za a yi sai a yaƙe shi. Amma cikin irin wannan da muke ciki, ina muku wannan abu fa duk ƙarshen wannan aya ce. Wa idza aradna an nuhlika amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl fa dammarnaha tadmiran. Shugabannin sun lalace, an san su da tazwir. Shugaba ne ka san shi, amma kana kallon shi ka san mai shaida ƙarya ne. Shugaba ne kana kallon shi ka san azzalumi ne. Masu kuɗi, kun san cewa billionaires da ke Najeriya nan musulmai, da za su fitar da zakkarsu 1 cikin 40 kawai, to za a rasa Wanda zai rasa kuɗin makaranta ko abinci su ci. Zakka, masu kuɗi ba su fita da zakka. Akwai wani ya ce yana na YouTube yana gaya wa Obasanjo cewa ka mai da mu 30 billionaires, mu 30 billionaires, ko da yake shi kaɗai ne daga arewa. Abin da yake mana kenan. Ya ce ba na ce billionaires na naira ba fa, sai ya ce na dollars. Suka fashe da dariya. Billionaires na dala. To yau ka buga mun 1 billion, 1 billion na dala, in ka buga shi naira me ba zai ba? Wannan ana maganar mutum ɗaya tak. To balle sauran billionaires. Saboda haka masu kuɗi suna da laifi, shi yasa al'umma ta zama haka, an ban mutane da yunwa. Sai wani lokaci sai azumi, ni in na ga layi, wai wani mai kuɗi a gidan shi ga mutane sun yi layi, ana ya almajirai suna karɓar abinci, ni baya burge ni. Ya za ka bar su har shekara ta zo muna ne cikin yunwa, sai azumi ya zo za a yaudari Allah ne? Masu kuɗi, me yasa ba za mu haɗu su yi wani club na ganin cewa sun yi bringing back to the society, a yinka abubuwa na makarantu, a yinka yin abubuwa na masu marayu da sauransu? Me yasa ba za su ba su haɗu kansu? Kun san me yasa kuma? Su masu kuɗin kansu kansu ba haɗe yake ba. Wani yana jira a ji wani ya karye sai sai karyar shi, ko wani zai karye a tallafa mi ya tashi. A'a, wani ya karya, su dinga dariya. A ce to me ne kadarar da yake da shi? A ce wani a ce a saye ta. Kun ga fasadin su. To kuma malamai, Allah shiryar da mu, Allah ya ba mu ikon haɗa kai, Allah ya sa mu ga hasken wannan addini, Allah ya sa mu ga wa'adin da ke cikin wannan ayan nan. Ya Allah ka dawo da mu, Allah ka dawo muna da izza a cikin wannan ƙasa. Allah shirya da mu. Wa kam ahlakna.
وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Ya ce Allah ke gaya mana wa kam, ai kathiran. Wannan tambaya ce na magana a da yawa. Ahlakna min alqurun, mun halaka daga mutane al'umam, ummomi, al'ummomi da daban. Min ba'di Nuh, tun bayan annu. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Kuma ya ishe ka wato dalil ubangijinka ga bayin shi wanda yake yana da sanayya, khabir wa basir, ko mai gani. Wato Allah ya san waɗanda mutanen da ya halaka, yani aliman, Allah yana sane da su, bawatinihim wa zawahirihim, abin da ke cikin su kuma da abin da ke bayyane. Wa bihi yata'allaqu bidhunub, kuma duk abin da ke tattare da zunubi. Huna akhirul muqarana. A wannan ayan ne ƙarshen Allah kwatantawa ke da kissar bani Isra'ila ayyul miraj wa bayna qissat dhahab Musa ila Tur, da Musa ya tafi wannan dutsen Tur yayi magana da Ubangiji dimnan, wa bayna Taurat, tsakanin kuma hadawa Taurat wa hidayatiha, da kuma shirin da take li bani Isra'il, da kuma tsakaninta da Qur'an, wa bainal Qur'an wa hidayatihi lil mu'minina min bani Adam. Ita Taurat da bani Isra'il kawai, kuma Qur'an lin nasi dukka. Wa tahdhir ahli Qur'an, nan kuma ana gargaɗi ga mutane ma'abotan Qur'ani, min hadhihi al-umma, anna al-umma bima waqa ala bani Isra'il, abin da ya samu bani Isra'ila wal umam salifa, da wannan al'ummomin wanda suka wuce, bi sababi mukhalafatin awamir rabbihim, domin ku sun saba wa umarnin ubangijin su. Allah na muna gargaɗi ne fa a nan cewa Allah ya halaka mutane nawa, Allah ya halaka karni nawa, Allah ya halaka. Ina Ad, ina Thamud, ashabu Lut ina suke, ashabul Rath, qaumu Tubba, ga sunan mutane Allah ya halaka su. Wai dan Allah wayannan mutanen kuna tsammani kun fi su? Wallahi Allah zai iya halaka mu. Kuma kamar yadda na ce, duk wanda ya ga al'umman nan da yawan mun nan da Allah ya ba mu, da kuma jahilcin nan da Allah ya doka muna, da kuma wannan rashin haɗin kai da Allah ya doka mana, to wallahi zai ji tsoron al'umma. Kada dai a ce wannan ajalin ne namu ya zo na halaka. Dole mu yi ta addu'a, dole mu dawo Allah, dole mu tsaya akan addini. Ku ga fa yanzu, sai yanzu nake gane cewa ashe mutane ma sun yi nisa, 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 nisa da addinin Allah. Ba wani ba, har in malamai Wai malamai suna musu akan wa ake isti'ana da shi, iyyaka na'budu wa iyyaka me nasta'in. Malamai na musu ma su fito su mutu, wannan ya nuna halas. Ba san ma addinin ba, ba sa addini ba. In dai har malami zai dinga musu da wani malami kan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka nan falil hasan shine aka kaddama maf'ulun bihi. In malamai biyu suna musu haka, har wannan na da magoya baya, wayannan na da magoya baya, to wannan al'umma me ya rage mata? Domin shine ainihin tsatson addinin musulunci, tauhid. Wai tauhid ne ma ake musu akai har a samu gwamnati ta ce za a yi wani abu. Kuma ta yaya kuma mu da ke ƙoƙarin a Allah ana so wa tasimu bi hablillah, a haɗa wannan al'umma ɗaya, mu haɗa masallacin mu ya zama ɗaya. Yaya za ka yi sallah bayan mutum yana tsammani akwai wani ghairullah wanda za ka iya neman taimakon shi, kuma kana sallah bayan shi, kuma ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Kun fahimci abun? Don abun tsoro ne ai, abun tsoro. Saboda haka wannan ɓangaren malamai masu isti'ana da wani ba Allah ba, su ji tsoron Allah. Lokaci ya zo, ƙarshe ya zo, ba wani abu da ya rage a duniyan nan fa. Kuma su ji tsoron Allah, su musulunta, su tuba, kuma su kuma bayyana. Bai isa ka ce na bari, a'a, sai ka bayyana ma mabiyanka cewa la yusta'ana illa billah, fa iza sta'anta fasta'in billah. Sai kun zo kun yi wannan wa'azin, mutane sun ji. In ba haka ba, akwai ƙauye wanda suke bin ku suna neman isti'ana, ba ma wai da annabi ba, da sauran mutane waliyansu. Wannan shine tsatson kafirci. To gashi muna nan rungume da mutane suna cikin wannan irin kafirci, kuma mu ce muna ma wasu wa'azi. Saboda haka Allah shirya da mu, kuma kada Allah
Malam ya ce su musulunta, mu ko muna ganin musulmi ne suna sallah, to ya abin?
A ai musulmi ba kawai sallah ba. Ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Mafi yawan mutane, aktharuhum, mafi yawan mutane ba za su yi imani da Allah ba sai sun hada da shirki da Allah. Me shirki? Wani abu na Allah ka zo ka Allah ce iyyaka na'budu, muna gaya wa Allah ya ce mu ce iyyaka na'budu wa iyyaka me, kai kaɗai muke bauta, kuma wurin ka ne kai kaɗai muke neman taimako. Sai wani na shakkawa ana neman taimako wurin manzo Allah ko wurin annabawa ko wurin waliyai ko wurin mala'iku, yana ma wai shakka, wai har ma yana musu a kai. Ya aka yi wannan ya zama musulmi? Wannan ba musulmi ba ne. Ko hajji ya yi ko me ya yi, wannan ba musulmi ba ne. Saboda haka dole a dawo a koya ma mutane tauhidi. Sannan wannan malaman dole su dawo kuma su yi shela cikin mutane cewa la yusta'ani illa billah wahdahu. Domin duk abin da kuke aikin banza ne in ya zama tauhidi ma bai zauna a kanmu ba, ya zama aikin banza. Sannan kuma ba za mu yi mamaki ba in Allah ya doka muna wannan kaskanci kuma Allah ya azabta mu. Aisha ta ce ana haliku wa fina salihun, shin to ai akwai masu yin gaskiya? Aisha ta ce annabi ya ce mata idza kasara al-khabath, in wallahi masu barna suka yi yawa cikin ƙasa, wallahi salihai za su yi ta addu'a, su yi ta da dauri, Allah ba zai ji ba, sai kuma Allah zai halaka su gaba ɗaya. Gashi nan Allah zai halaka, kawai manyan ne suka masu jin daɗi suka lalace fa. Gashi nan talakawa suna ma Allah da'a, suna komai, Allah bai kula da wannan abin da yake kula manyan, in kun lalace to zan halaka alƙarya da wanda ke cikin saliha. Sai dai abin sanyi shine ko da Allah ya zo da irin wannan halaka kuma mutum ya halaka, Allah zai tada shi da niyyar shi. In mai tauhidi ne zai ga tauhidi. Allah shirya da mu.
ما
To thumma taqaddama siyaq fil irshad wal islah as-suluk al-fardi wal jima'i muqaranan bayna diddain faqal. Yanzu abin da ke kaddamarwa shine shiryarwa da kuma gyara halayen mutane, alfardi na mutum, ɗaiɗaikun mutane, wa jama'i da kuma al'umma gaba ɗaya. Wannan ana kuma kwatanta shi ne da kuma wanda yake akasin shi. Sai na Allah ya ce mana me?
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
To Allah ya ce mana man kana yuridu bi amalihi, duk wanda ya kasance aikin da yake, abin da yake so al'ajila, ta gaggawa yake so ai duniya, ajjalna lahu, sai mu gaggauta mishi, lahu fiha, sai mu gaggauta mishi a cikin wannan duniya, ma nasha'u liman nurid, sai mu gaggauta mishi ma nasha'u a cikin duniya, sai Allah ya baka abin da shi Allah ke son ya baka. Kuma liman nurid, ba dukansu ba, wani yana son duniya ɗin nan gata nan zai mutu kanta, amma kuma Allah ya, sai Allah ya ce liman nasha'u, ma nasha'u liman at-ta'jil lahu badal min lahu bi i'adati al-jar, yani qaid al-mu'ajjal, mu'ajjal wa mu'ajjal ne nan akwai alif nan, lahu bil mashi'a, Allah ya qayyada shi ce da mashi'a, liman nurid, wanda Allah ke so. Wal iradatu innahu la yajidu kullu mutamannin ma yatamanna, ba komai kake buƙata, wai mai gurin abu ba shine yake samun shi ba. Wala kullu wahidin bi jami'i ma yahwahu, ba kuma kowane mutum yana son abu ba Allah zai bashi. Eh, ka so duniya, ka so lahira, amma kuma a duniya kuma sai wanda Allah ke so ya ba duniya. Thumma ja'alna lahu ay fil akhirati, wannan kuma Allah zai sa shi a lahira, zai ja'alna lahu jahannama yaslaha, Allah zai sa shi jahannama, wato ta kona shi, yudkhiluha, zai shige ta, mazmuman, yana mai wanda ake zargi, maluman madhura, matrudan min rahmatillah, zai shiga jahannama. Gashi dai aikin shi duka duniya yake nema, to Allah zai ba shi daga duniya yayi abin da Allah ke so kuma ga wanda yake so. Sannan ƙarshe a jefa shi cikin jahannama yana wanda ake zargi kuma wanda ake nisar da shi daga rahama Allah. Domin me yake so? Shi wai duniya yake so. Akwai masu zuwa haji, minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mai zuwa haji shi duniya yake so. Mun je ai mu yi addu'a mu samu kaza, mu samu kaza, mu samu kaza, ba ruwan lahira. To irin wannan bai da wani rabo a lahira. Abinda ake so ka ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana, ka so duniya da lahira, ba wai lahira kadai ba. To man arada al akhirah.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Allah ya ce wa man arada al-akhirah, kuma wanda yake son shi gidan lahira, wa sa'a laha sa'yaha, amma me ya aiki, amila amala hal la'iq biha, ba kawai ka so lahira ba, a ni ina son lahira, a'a, sai kuma kayi aikin da ya dace da samun lahira. In kai aikin da bai dace da samun lahira ba, ba za ka same ta ba. Sa'a sa'yaha, farkon sa'ayin kuma ayoyi za su nuna mana farkon sa'ayi na neman lahira shine tauhidi. In tauhidin ka ya gurɓace, ba ka ba lahira. Farkon sa'ayi na lahira shine tauhidi. Ashe kenan ba wasa ake ba da ake ƙoƙarin mai da mutane kan abun nan. Wa huwa mu'minin, kuma yana nan mumini. Fa ulaika hal, wato fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, wayannan to aikin da suke yi ko sa'ayin da suke yi mashkuran, za a gode musu inda Allah, wurin Allah, ay maqbulan muthaban alayhi, zai zama karɓar wurin Allah, muthaban alayhi, wanda za a bashi lada. Wanda ya aiki ba irin aikin lahira ba, wannan bai da rabo. Wanda ya aikin lahira amma kuma bai yi shi yanda ake yi wani lahiran ba, bai da rabo. Allah ya kiyaye. Kullan kullan numid.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
To kullan numiddu haula, kullan min alfariqain, wayancan da ke son duniya da wayancan da ke son lahira, dukkan su biyun Allah ya ce namiddu nu'ti, muna bayarwa, haula wa haula, wancan mu ba su, wancan mu ba su, badal min muta'alliq bi namiddu, dukkan su muna ba su ata'i rabbika, muna ba su kyautar ubangijin ka fi dunya, a duniya. Wa ma kana ata rabbaka, kuma ubangijin ka kyautar shi bata kasance mahzuran ba, ay mamnu'an an wahid. Wato in duniya kake so, in duniya kake so, Allah zai baka cikin ta abin da shi yake so ya baka kuma ga wanda yake so. In lahira ma kake so, Allah zai baka cikin duniyan nan ga wanda yake so abin da yake so. Wato ba kai wani hasara ban ka so lahira.
In ka so lahira kuma, Allah zai kuma iya baka duniya, kuma ya mai alkawali, lanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Dama Allah ya ce zai rayar da mutum wanda yake da imani rayuwa mai kyau mai daɗi a duniya, balle kafin lahira. Ta unzur.
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
To sai Allah ya Allah ba ala ba'd, ka duba yanda muka ɗaukaka, muka fifita wani sashen su akan sashe, fi rizqi wal jah, wato arziki da kuma daraja. Walal akhirah, kuma walal akhiratu akbaru, lalle lahira a'zamu, tafi girma darajat, darajoji, wa akbaru tafdilan, kuma tafi falala min ad-dunya, fa yanbaghi al-i'tina biha dunaha. Wato yanda kake ganin a duniya wani Allah ya bashi lafiya, cikakkiyar lafiya, wani kuma gashi mara lafiya, wani ka bashi, Allah ya bashi kuɗi, wani kuma ya sashi talauci, wani Allah ya ba. Kun ga yadda muke daban-daban daban haka a duniya. To walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Fifiko a lahira ya fi girma akan ma na duniya. Daraja na mutane a lahira ya fi akan na duniya. Saboda haka kada ka yadda an fi ka a duniya kuma ka je lahira kuma ka ga fifikon ma ya ƙara yawa. Ka gane da wani ke magana nan? Da talaka. Ka sha wahalar duniya kuma ka je lahira, wa'annan da suka kuma abun nan ɗinka ka gansu kuma can sama. Kakka yadda a wuce ka. Ta yaya? Ka yi aikin alheri, ka yi aikin alheri. Komai Allah, Annabi sace kulli salama sadaka, komai yana da sadakan shi. Kai ka haɗu da ɗan uwanka ma kawai gashi kana damuwa kana komai, amma kai bushasha, kai mai dariya, kai ya gane ma, domin kai ya gane kana da ma matsala, kawai kai ma mutum dariya ma shi ma sadaka. Ka sake mishi fuska, yawan gaisuwa, yawan taimakon juna. Man dalla ala khairin falahu mithlu, falahu ajru mithlu fa'ilihi. In ka ga ana wani yana taimako, ka kai shi da za a taimaka mishi, kana da ladan wanda ya taimaka. Ga hanyoyin alheri nan birjik, kai ta yi. Kada ka yarda ka wahala nan kuma ka je can ka iske mutane sun can sama sun baka baya. Ku yi ta aikin alheri, kada ku rena aikin alheri duk yadda ke kaɗan. Haka nan kada ku rena zunubi duk yadda ke kaɗan, domin zunubi in ya zama yana taruwa, yana taruwa, yana taruwa, kuma sai ya zama babba. Shi kuma alheri shi ma haka, in ya zama ƙanana ne suke taruwa, suke taruwa, sai zama babba. Saboda haka kada mutum ya rena aikin alheri ko yaye. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce taqun nar walau bi shiqqi tamra. Ku kiyayi wutar jahannama ko da da ɓangaren dabino. Dan ɓangaren dabino ka ba wani wanda kake yana buƙata, za ka zai iya kare ka daga wutar jahannama. Allah ya taimake mu. Okay, tambaya.
Allah ya gafarta malam, wata baiwa Allah ta kawo Qur'ani guda uku.
Allah ya saka mata da alheri.
Wannan yana tambaya ne akan cewa yaya hukuncin buɗe baki kafin mutum ya ji kiran sallar ladan mai kiran sallah?
Ko hukuncin buɗe baki kafin alfijir, kafin rana ta faɗi?
A rana ta faɗi amma ba ya kira sallah ba. Shin ko mutum zai yi buɗe?
A'a, in dai rana ta faɗi, an tabbata ta faɗi, to wanda ya buɗe baki bai da laifi. Ba haɗa ta da kiran da faɗuwar rana ne. Haka kuma sahur da fitowar alfijiri ne. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da agogo, saboda haka sai sun jira ana kiran sallah za su iya sanin alfijiri ya fito. To amma yanzu fa ba wanda bai da agogo, ana sani kuma Allah ya ba mu ilmin hisab. Ilmin hisab an sani ga ran da wata rana za ta alfijiri zai fito a gari kaza da kaza kaza. Sai ka duba in an ce garin ku Kaduna misali, a ce 5 da minti 10 alfijiri zai fito, to ka yi ƙoƙari dai 5 ka kimtsa kanka, domin ko da an yi ɗan kuskure wurin lissafi ka tsira. Domin al'akhdhu bil khawda min ad-din, mutum ya ɗauki sauran shi a addini, addini ne. Wa khudhu hidrakum. Yanzu ne tuna min wani ma kadiya don Allah. A America ne aka samu wayansu mutane suna sallan tarawih Wani arne ya shiga cikinsu ya je ya caka wa liman wuƙa.
Haka ne, mun gani ne.
Wannan ya faru a Masjid Ibrahimi, masjid na inda Annabi Ibrahim aka rufe shi, to an yi masallaci a wurin. Falastina suka je suna sallah a wurin, wani Bayahudi ya je kashe wajen 20 da wani abu, ya ji ma 120, amma shekaru da suka wuce. Allah ya ce mana, wadda allazina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum. Irin wannan, in muna irin ƙasan nan, ko nan ƙasan ma inda ake tarawih, irin maza za su taru, to a sa 'yan sentiri, a sa 'yan sentiri wanda za su kare masu sallah, suna da ladan masu sallan nan. In sun kare suka yi da daban, suna da ladan masu sallah. Amma haka Allah ya gaya mana, sannan kuma mu zo mu ɗunguma muna dukkan mu muna mutane wannan.
Amin. Malam, karatun ka na jiya, wani bawan Allah abin ya taɓa shi ƙwarai da gaske kan cewa ana rikodin aikin da mutum ke yi. Ya ce to in aka yi rikodin aikin da mutum ke yi, sannan kuma ya tuba daga baya, ya za a yi da wannan rikodin da aka yi gobe kiyama?
A'a, al-Islam yajubbu ma qablahu. To alhamdulillah, wato yanda ake kuma ko yanzu na duniya ba a formatting, za a yi formatting ɗin shi, deleting, ga deleting, ga formatting. Allah zai deleting ɗin shi.
To Allah ya saka da alheri.
To alhamdulillah.
Wani bawan Allah ya kawo wasu Kur'ani, mahaifiyar shi ta rasu, ya kawo Kur'ani.
To Allah ya saka musu da alheri.
Allah ya ji kan iyaye.
Allah ya biya, Allah, amin, amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحذر من النفاق. Kulki nifaqaaku dow al'umma ummaatoore Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. جاء في صحيح البخاري, wari nder deftere Bukhari, باب خوف المؤمن, baabiire ɓe tawi dow kulol nuɗɗinɗo, من أن يحبط عمله, dow o wonna kuuɗe makko, وهو لا يشعر, dow o anndaa. وقال إبراهيم بن تيمية: ما عرفت قولي على عملي إلا خشيت أن أكون مكذبا. O wi'i, mi wurtinoya haala am dow kuuje ma am sey mi ɗon hula mi fewa. وقال ابن أبي مليكة: أدركت 30 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كلهم يخافون النفاق. Mi tawi 30 nder himɓe Nelaaɗo ɓe fuu ɓe ɗon kula e ngarta en laato munafuki nder ɓerɗe maɓɓe, على نفسه, nder ɓerɗe maɓɓe. ما منهم أحد يقول إنه على إيمان جبريل وميكائيل. Walaa goɗɗo nder maɓɓe mo ɗon holla dow iimanaaku Jibriilu e Mika'iil. ويذكر عن الحسن: ما خافه إلا مؤمن. Walaa kulayɗo nifaakanku sey nuɗɗinɗo, ولا آمنه إلا منافق, walaa jaɓayɗo e majjum sey munafikiijo. وما يحذر إلا من الإصرار على النفاق والعصيان من غير توبة. Walaa darotooɗo e ɗon anndi ko watta e munafuci na en goonga, kuma o daro dow majjum, o salo tuubuki sey munafukiijo, لقوله تعالى: ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Nuɗɗinɓe darataako dow aybe ɗe ɓe ngatta, e ɓe ɗo anndi in aybe, kuma e ɓe ɗon daro dow majje, ɓe ɗala algo, ɓe ɗala tuubuki yaaku ceniiɗo. وعن حذيفة بن اليمان قال: إن المنافقين اليوم شر منهم على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. Munafuki'en ɓe sarde meeɗen ɓe ɓuri halluki dow ɓe sarde Lilaaɗo. كانوا يومئذ يسرون واليوم يجهرون. Wonduɓe e Lilaaɗo ɓe ɗon cuuɗa, enen bo en ɗon payyitinan ɗum e jayri. To ɗon mi daroto ɗo, inchallah, sey to Allah yaari en jaango. Allah reena e munafuci nder meeɗen, e ɓiɓɓe meeɗen, e rewɓe meeɗen. Allah mo'ina ɗum e munafuki'en ɓe ngarta julɓe. Assalamu aleykum wa
Ana jago. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد.
Amin.
Sallam.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
آمين.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
Amin.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Amin.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, akwai makullin.